Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin, da kuma kallon wasu bidiyoyi irin tarban da aka yi wa shugaban ƙasar Nijar, wato Abdurrahman Tchiani, a ƙasar ta Togo, da kuma irin muhimman abubuwan da ya kai shi, da kuma yadda ƙasar Togo ta goya wa jamhuriyar Nijar baya yayin da ta bijirewa ƙasar ta Faransa da kuma ƙasashen ECOWAS. Haka zalika dai kuma za dai ku ji yadda ƙungiyar ECOWAS dai ake sa ran gobe za ta janye duk takunkuman da ta kakkaɓa wa jamhuriyar Nijar ɗin tun bayan da aka kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum a ƙasar ta Nijar. Ƙungiyar ECOWAS suka kakkaɓa wa jamhuriyar Nijar takunkumai. Gobe Lahadi insha Allahu za a janye wannan takunkuman. Haka zalika dai kuma za dai ku da ƙasar ta Faransa take buƙatar Nijar ɗin da ta bata dama domin a zauna a teburin sulhu domin ganin an sako Muhammadu Bazoum, wanda kuma 'yan ƙasa suka ce ba su amince ma da a ba su dama har tauna da Faransa ba, balantana ma har kai ga sakin Bazoum. Wasu kuma dai suna goyon bayan su ga an sako Muhammadu Bazoum ɗin. Masu sauraro dai sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin. Amma idan wannan shine farkon kawo mana ziyara a wannan ta mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
A wannan Juma'a ce shugaban ƙasar Nijar na mulkin soji Janar Abdurrahman Tchiani ya kai wata ziyarar aiki a birnin Lome na ƙasar Togo, inda ya gana da shugaban ƙasar ta Togo Faure Gnassingbé. A cikin wannan tafiya dai shugaban ya tafi wato da babbar tawaga da ta haɗar da sojoji da wasu daga cikin makarraban gwamnatinsa. Wakilinmu na Yamai Salisu Bakari ya duba mana mahimmancin wannan ziyara, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Bayan ƙasashen Mali da Burkina Faso da shugaban ƙasar ta Nijar na mulkin soja Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani ya ziyarta, wannan shine karo na farko da shugaban na Nijar ya ziyarci wata ƙasa ta ECOWAS a daidai lokacin da ake zaman tankiya da ƙungiyar ta yammacin Afirka, wanda hakan ya sanya ƙasashe kamar su Najeriya da Benin suka kulle iyakokinsu ga ƙasar ta Nijar ta sabili da takunkumin kare tattalin arziki da suka kakaba mata. Sai dai kuma har wa yau, bayan Mali da Burkina Faso, ƙasar Togo ce tun farko ta nuna karamci ga ƙasar ta Nijar ta hanyar buɗa mata tashar ta ruwa, sannan ta ce ba za ta yarda a bi ta sararin samaniyar ta domin a kai wa Nijar hari ba. Lamarin da ya ƙara ƙarfafa dangantaka tsakanin ƙasashen biyu. To kowane tasiri wannan ziyara ta Birgediya Janar Abdulrahman Tchiani za ta yi ga halin da ake ciki a ƙasar ta Nijar? Lawali Habu Musa, jagoran gamayyar ƙungiyoyin fararen hula ne na Maradi.
Lalle wannan tahiya ta General Tchiani a Togo, mu a namu tunani wani babban ci gaba ne cikin tahiyar ƙasar nan, saboda sanin kowa ne shi shugaban ƙasar Togo, kowa ya san irin rawar da ya taka kan dattako, an sha ɗauka shi a matsayin mai shiga tsakani. Kenan ma muna ganin wani ci gaba ne na zuwa sasanci tsakanin wannan ƙasa tamu da ƙungiyoyi wanda suka ƙagaba ma Nijar takunkumi.
Da isarsa birnin na Lome dai tun da sanyin safiyar wannan rana, shugaban ƙasar ta Nijar na mulkin soja ya samu tarbo da jinjina daga 'yan Nijar da ke zaune a birnin Lome da suka je haya filin jirgi domin tozali da shugaban nasu, wanda a nan Nijar aka yi ta yada bidiyon ta shafukan sada zumunta shaida cewa shugaban ya je lafiya, wanda daga bisani ya gana da shugaban na Togo Faure Gnassingbé. Na jiyo ra'ayoyin wasu 'yan ƙasar ta Nijar wanda suka furta nasu kalamai kan wannan ziyara.
Ni sunana Yusuf Sumaila. Rahi da zan ba da biska wannan tahiya na Tchiani a Togo, kamar tahiya ne da zai kawo sasanci tsakanin Nijar da ƙasashen yawo.
Rabi'atu Abarshi. A matsayina na 'yar ƙasa, sai in ce gaskiya abun alfahari ne, abun murna ne. Tchiani ya hita ya cikin ƙasa wadda ba ƙasashen da suka haɗa wannan ƙungiya tasu ba ta AES. Kenan haka ne yana nuna cewa ita ƙasar Togo, duk da mamba ce a cikin CEDEAO, wannan muguwar rawa da CEDEAO take nan tana takawa, ita ba ta goyon bayan shi.
Wasu kuma daga cikin 'yan ƙasar ta Nijar na kallon shugaban zai taɓo batutuwa ne da suka shafi harkokin kasuwanci, musamman ma kayayyakin 'yan kasuwan na Nijar da suke fuskantar tarin matsaloli sakamakon rufe musu tashar ruwa ta Kwatano da kuma iyakoki na Benin da Najeriya. Sa'adu Ɗanrani Galmi cewa yayi.
Shi tattauna da kyau da su da president na Togo, mu samu hanyar huta daga cikin wannan kangi da aka samu wanda ba bisa ka'ida ba shike. Tunda yan kasuwan mu suna samun matsala daga porkin Benin, mu samu wata tattauna cikakka wadda yan kasuwan mu suna command shina zuwa port din Togo, muna samun hanya wadda ta Burkina tana hitowa, wadda za mu samu mahita wannan kangi da aka samu, mu samu mahita tsakaninmu da yan uwanmu na CEDEAO. Ko da shike mu ba mu zargin yan CEDEAO ƙasashen duka gaba ɗaya, muna zargin shugabanni ne da suka ɗauki wannan mataki.
Babban abin da ake jira dai daga wannan Tattaunawa shine na batun shiga tsakani da ƙasar ta Togo ke yi don ganin an samu walwale bakin zaren ta hanyar ɗage takunkumin a yayin babban zaman taron shugabannin ƙasashen na ECOWAS wanda za a yi ƙarshen wannan mako.
Daga nasu ɓangare, shugaban gwamnatin ƙasar nan, Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine, ranar yau ɗin nan ya gana da jakadiyar ƙasar Amurka da ke aiki a nan Nijar. Sun tattauna ba shakka akan hulɗa da ke akwai tsakanin ƙasar ta Amurka da kuma ƙasar Nijar. Idan dai ba ku manta ba, ƙasar ta Amurka na daga cikin mayya-mayyan abokan arziki masu tallafa ma Nijar shekara da shekaru dangane da harkokin bunƙasa tattalin arzikinta da ma jin daɗin rayuwar jama'a. Daga bisani kuma Prime Minister ya gane jakadan ƙasar Rasha da ke aiki a nan Nijar. Shi ma magana hulɗa tsakanin ƙasar ta Nijar da ƙasar Rasha ita ce ta mamaye tattaunawar tasu. Ministan Shari'a da Kare Haƙƙin Ɗan Adam Aliyu Dauda ya kammala wani jerin ziyarce-ziyarce da ya gudanar a cikin wasu kotoci, ko in ce mashara'antu na nan birnin Yamai. Ministan ya yi waɗannan ziyarce-ziyarce ne domin na ɗaya ya tattauna da shugabannin waɗannan mashara'antu, ya ji halin da suke ciki, ire-iren matsalolin da suke fuskanta, a kuma shawara da juna ta yadda za a samu hanyoyin warware su. Ga Minista Aliyu Dauda da kansa da ƙarin bayani dangane da wannan ziyara.
Tunda aka kawa su, ba su taɓa samun ziyartar wani magabaci ba na ministar justice yanzu shekara 4 sai yau. Mun zo mu gani ko cikin wani hali suke. Mu shi ko me matsalar su. Tunda maharin da an kasu don saboda su ne 'yan ƙasa aiki na. To mu ga in zaman da suke yanzu suna ga yin aikin ko ba su ga yin aikin. Me ya hana su su yi? Kuma kun san da bancin shi ko ina kuna ji ana cewa babu shari'a, babu shari'a. Shi ya kamu don mu haɗa musu su shari'a. Kuma shari'an nan ba ta yiwa in ba mu hidda cikin kanunmu ba wasu aƙidodi na mulkin mallaka da cikin kanunmu. Don wani abu ba wani abu na mulkin mallaka na a cikin kai, ka duba nasara ya ce ka yi, ka yi. A lokacin doka ma ta baka incin ka bi wata hanya ka ladabtar da mutum ba sai ka kashe gidan kurkuku ba. Na zo na kwatanta musu dokokin nan da sun ka ba su izinin su ladabtar da mutum ba su kashe gidan kwasa ba. Tare da alƙalai alƙalai duk muka zaka mun musu wannan magana.
A jihar Damagaram a ranar jiya ne aka gabatar ma gwamnan jihar Kanal Isufa Labobo da wani gungun barayi da ke gallaza ma jama'a. Hawau Ali ta aiko da wani rahoto domin karin bayani daga can Damagaram.
Su dai wannan barayi bakwai, wanda daga cikinsu ɗiya mata biyu, wanda kuma da su matan ne ake
Masu sauraro, duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan dai da muka samu nasarar zakulo muku su a daidai wannan lokacin. Wanda je irin muhimman abubuwan da ya kai shugaban ƙasar ta Jamhuriyar Nijar Janar Abdurrahman Tchiani ƙasar ta Togo da kuma yadda suka gana. Haka zalika dai gobe Ladi ake sa ran ƙungiyar ECOWAS za ta janye takunkuman da ta kakkaɓa wa Jamhuriyar Nijar ɗin tun bayan kifar da gwamnatin fararen hula ƙarƙashin jagorancin Muhammadu Bazoum a ƙasar. Da dai Faransa ta iya mai yiwuwa da kuma ruwa da tsaki wurin ƙara tsami akan takunkuman da aka kaɓa wa Jamhuriyar Nijar ɗin, sai kuma dai gashi ECOWAS ɗin dai da kansu dai za su janye takunkuman da suka kaɓa wa Jamhuriyar Nijar ɗin a gobe Lahadi. A sauraro dai za mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin akan janye takunkuman zuwa gobe Lahadi.